Masu kallo da sauraron tashar Muhasa TV da Rediyo da ke yada shirye-shirye a lamba ta 170 a decoder StarTimes, ta kuma FM ana sauraron mu akan mita 92.3. Ga masu bibiyar mu ta intanet kuma a www.muhasatvr.ng. Muhammad Awal Suleiman ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunku da jimirin kasancewa tare da mu. A yau babban bakon namu shine Farfesa Yusuf Adamu daga sashen labarin ƙasa, wato Department of Geography, daga Jami'ar Bayero ta Kano. Farfesa Yusuf Adamu, barka da zuwa Muhasa TV da Rediyo.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, na ce musu albasa, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farfesa, ka fito daga sashe na labarin ƙasa, wato Department of Geography. Da farko, wannan sashe naku na labarin ƙasa me ya ƙunsa ne?
To, sashen labarin ƙasa dai sashe ne wanda yake da matuƙar muhimmanci a fuskar ilimi, domin sashe ne wanda ke nazari akan abubuwa da dama da suka shafi duniya da rayuwar ɗan adam. Sashe ne wanda yake nazarin dangantakar mutum da kuma kewayensa, kuma akan duba abubuwa da suka shafi kewayen ɗan adam, misali yanayi, misali koguna, duwatsu, tudu da kwari, sannan kuma yana duba ya mutum yake rayuwa a doron ƙasa, ta yaya kewaye yake tasiri akan mutum, ta yaya mutum yake tasiri akan yanayi, akan kewayen. Sannan kuma ana nazari a wanda ya shafi labarin ƙasan da ka ji an faɗa, shine ya ɓangarori na duniya daban-daban suke. Da haka a wannan sashi muna duba kusan kowane abu da ya shafi rayuwar ɗan adam. In dai akwai ɗan adam, akwai mazauninsa, akwai yanayi, to za ka ga muna da sha'awa a kan shi. Saboda haka sashi ne da ake muhimman abu, don shi ne idan ka san shi za ka san ina ka fito, ka san garinku, ka san ƙasarka, ka san kuma arzikin da Allah ya ƙasarka, kuma ka san me da me za ka yi wanda zai kyautata rayuwarka ba cuta maka ba. Haka ana abubuwa da yawa gaskiya a wannan sashi.
Da kai batun kwari da tudu, duwatsu, tsaunuka, bishiyoyi, duk dai abin da mutum yake iya gani da inda mutum yake iya rayuwa. Ya taɓo sararin samaniya?
Ya taɓo. Saboda ai ita duniyar ma ana nazarinta a matsayinta na duniya cikin duniyoyin da Allah ya halitta. Misali, akwai mazhabobi guda huɗu wanda ake a wannan ɓangare. Akwai na wanda ake cewa Earth Science Tradition, wanda muke nazarin duniya a matsayinta na duniya, wato planet a cikin unguwar rana, wato solar system. Sannan akwai ɓangare wanda muke nazarin man land, wato dangantakar mutum da kewayensa. Sannan akwai ɓangaren da muke nazarin garuruwa, wato yankuna yankuna daban-daban na duniya, wato regions. Me yasa misali wasu ƙasashe suke da zafi, me yasa suke da sanyi, me yasa a wasu ƙasashe ake samun yanayi iri kaza, ɓangare kuma yanayi. Sannan kuma muna nazarin shi kanshi yadda abubuwa suke yaɗuwa a sarari da kuma yadda mutum ma yake motsi daga wuri kaza zuwa wuri kaza, dangantakar misali hanya kaza zuwa abubuwa dai da suka shafi, za a ce location kenan. To duk wannan yana cikin abin da ake Wuri.
Location, wato wuri.
Yawwa, duk ana nazarin sa.
Mutane musamman, a haƙuri, ba ina so in bayyana wani abu daban ba. Musulmi suna da, ana samun waɗansu daga ciki waɗanda suke ganin kamar karantar sashen naku kamar wani lokaci katsalandan ne wurin halittar Allah, tunda a sashen naku har kuna iya yin nazarin ruwan sama, ya cewa za a samu ruwa ko ba za a samu ruwa ba, wata zai fito ko wata ba zai fito ba, za a yi sanyi ko ba za a yi sanyi ba. Yaya wannan ilimin yake?
To ai mu Allah ya riga ya gama mana aiki a Ƙur'ani. Duk wanda ya karanta Ƙur'ani ya san Ƙur'ani, ai za ka ji Allah yana ma cewa ku yi yawo a ban ƙasa. Yana Allah yana kawo abubuwa da sai ce maka wannan alama ce ga mutane masu hankali. Duk abin da ya shafi misali irin harkar ruwan sama da sauransu, duk Allah ya riga ya faɗa a Ƙur'ani. Abin da ya shafi duniyoyi da suke tafiya, Allah ya riga ya faɗa a Ƙur'ani.
To wani lokaci akan sami rashin fahimta, ko dai mutum bai fahimci addini yadda ya kamata ba, ko kuma bai gane bayanin da ake yi ba. Inda ake samun ɗan ‘yar tangarɗa shi ne, misali za a ce Allah ne yake ruwa, kuma wannan Allah ne yake ruwa, amma shi kuma Allah yana da sunnar shi. In Allah ya so kawai ba komai sai ya ce ma a yi ruwa sai a yi, amma sai ya tsara cewa a'a, kafin a yi ruwan nan, tunda misali in ka duba duniya, kashi 71 na duniya ruwa ne, kashi 29 ne kawai tsandauri ƙasa.
Wato ruwa ya fi ƙasa ma yawa.
Ya fi ƙasa, shi yasa ai halittun da suke ruwa suka fi na tudu yawa. To amma Allah ya cewa ruwan nan kafin a yi muku shi zai sa rana sai ta daki ruwa, sai in yanzu misali in ka ɗora abu a wuta, kamar tukunya haka, in ya fara tafasa ai za ka ga wani tururi yana tashi ko? In ma ka rufe da ka ci za ka ga ruwa a jikin murfin. To sai ruwan ya tashi, in ya kai ya sama yayi nauyi sai Allah sake sai ya zama ruwa. To haka ake ruwan gaba ɗaya, haka Allah ke kewaya mana shi. Ruwan ne daga nan zai tashi ya zama ya je sama a yi ruwa, kuma ya gangara ya dawo ƙasa kuma ya sake, sai ake cewa water cycle. Saboda haka babu wata, ko in ce ba wani ja in ja. Kawai dai ƙoƙari a fahimta, tunda ilimi yana da yawa. Ka ga mutum ba zai ce ya san komai ba. Kuma iya inda ilimin mutum ya sani iya nan zai tsaya ko a karatu ne. To wani lokaci rashin wannan fahimtar ne take kawo ake wannan, ake cewa kamar muna wuce gona da iri. Kuma shi kamar bayanin cewa za a yi ruwa ba za a yi ruwa ba, ai mu ma mun sani a kimiyya ba abin da ba shi da garanti irin wannan. Za ka iya fitowa ka duba ga lissafin ka, ka ƙididdige kaza kaza, za a yi ruwa lokaci kaza, kuma sai a ƙi. Kuma mun sani. Shi yasa ake cewa forecast, Hasashe ne.
Hasashe.
Saboda haka ba tabbas ya zama haka ba, amma kuma zai iya zama haka. To wasu suna ganin an ce kawai za a yin nan, to lalle sai an yi, in ba a ce an yi ƙarya. To kuma wanda yake ɓangaren ya san cewa abin ba haka yake ba. Shi ilimi yawa ne da shi. Amma duk wanda yake study na yanayi, wato weather, ya sani cewa wani abun zai iya shigowa ba a san da shi ba. To haka al'amuran suke.
Wato da kai wannan bayanin sai nake ganin wani abu da Ubangiji ya halicci mutum ɗaya, Annabi Adamu, sai inda Allah ya so da ya cika duniya da mutane lokaci guda.
Da mutane. Haka ne.
Amma da kace sunnar Ubangiji da aka halicci Annabi Adamu, aka halicci Hawwa'u daga gare shi kenan sai aka bar su. Sai suka haifi 'ya'ya. Jiyan sai muka zama kowa kuma yana ɗabbaƙa wannan sunna.
To haka Allah yake abubuwansa, komai da sanadi, ya sa sanadi. Kamar yadda Allah yake faɗa, in ya so sai ya ce abu kasance, sai ya kasance. Amma za ka ga haka ba haka Allah yake ba. Sai ko halittar sama da ƙasa, ai ka ga sai da Allah ya yi kwana 6, duk da cewa kwanansa ba irin namu ba ne. Kwana 6, in Allah ya so ce kawai kasance sai ya kasance, amma Allah sai ya tsara cewa komai daki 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 ake yin shi.
Haka.
Eh.
To a kamar yanzu a Najeriya abubuwa da yawa suna faruwa inda za ka ga mutum ya yi karatu amma sai ya zama kamar ba shi da abin yi ko bai samu aikin yi a makaranta ba. Wani lokaci idan aka ce za a bai wa ɗalibi ko an bai wa ɗan mutum ilimi na ko wato ya je karanci labarin ƙasa, wato geography, sai ka ga ana to in ya fito me zai yi?
Aikin me zai yi?
Eh, aikin me zai yi? Kuma musamman wannan abin da aka ɗora na cewa saɓo da ake yawan yi ko saɓo ko kuma shishshigi wa harkokin Allah.
To ai ina aji uku a jami'a. Wani kawuna taɓa aike na wajen wani abokinsa, sai ya ce min me kake kana sai na ce ina jami'a, sai ya ce me kake karanta? Na ce labarin ƙasa. Ya ce amma koyarwa za ka yi ko? Sai na ce masa eh. Dama ni koyarwa nake so in yi, to ni ta to amma ai shi wanda ya karanta labarin ƙasa shi ne muke cewa wanda ya fi kowa gani. Saboda yana ganin duniya kala biyu, yana ganin duniya ta zahiri da kuma duniyar mutane. Saboda haka abin da ke kawo mana tangarɗa shi ne idan mutane suna san cewa in na yi makaranta na yi ilimi don in yi aiki ne, don a bani aiki. Shi ko ilimi haske ne. Idan kana da kai kowane irin karatu ka yi, duk abin da ka shiga za ka ga ka sami gogewa nan da nan. To ba maganar cewa wai na karanta yanzu misali, ina da ƙani wanda ya karanta tarihi yana Central Bank.
Ina da ƙani wanda ya karanta tattalin arziki, yana nan yana koyarwa.
Kaga wanda ya karanta tattalin arziki shi ya kamata a ce yana babban bankin ƙasa.
To shi wannan labarin ƙasa gaskiya akwai damammaki da yawa in dai mutum ya tsaya ya koya. Matsalar shi ne mutum bai tsaya ya koyi ilimin yadda ya kamata ba, amma in ka koyi ilimin yadda ya kamata, akwai abubuwa da yawa da kanka ma za ka iya ba kanka aiki, kuma ba inda ba za ka yi aiki ba. Yanzu misali, aikin ɗan sanda, in ba geography ai ba shi. Ɗan sanda duk abin da yake, ina ake laifi, ina. To a geography kuma abin da muka damu da shi kenan, ina. To ko kuma kowane ɓangare ka duba, maganar ina ne. In kasuwanci za ka yi.
To za mu faɗaɗa bayani dangane da ina ɗin nan da kuka mai da hankali a kai a ilimi na labarin ƙasa. Amma bari mu je mu ɗan sha ruwa mu dawo. Idan muka dawo sai mu ɗora. To masu kallo, bari mu je mu ɗan sha ruwa mu dawo. Idan mun dawo za mu ɗora da tattaunawa tare da Farfesa Yusuf Adamu na Jami'ar Bayero da ke sashen labarin ƙasa, wato geography. To madalla, masu kallo da sauraron tashar Muhasa, barkanmu da dawowa. Kafin tafiyar mu hutun takaitaccen lokaci, mun ɗauko tattaunawa da Farfesa Yusuf Adamu, masani mai nazari kuma ƙwararre a sashen labarin ƙasa, wato geography. Kuma ya yi bayanai dangane da ma'anar wannan sashe nasu da irin abubuwan da suke yi. Daga cikin bayaninsa mun tafi hutu ne a daidai inda yake cewa ko aikin ɗan sanda da ke neman mai laifi ko kama mai laifi yana iya amfani da wannan ilimi na geography, domin suna mai da hankali dangane da ina abu ya faru ko ina ne wuri ko ina ake yi. To kuma kamar yadda na ce, a nan za mu ɗora. Farfesa, kana magana akan ina, inda kake bayanin cewa ko ɗan sanda wannan ilimi naku zai iya masa amfani.
Haka.
Idan muka duba, a da na ɗan taɓa zama da wani wanda yake wannan sashe a wani suke cewa wai map reading, wato karanta taswira.
Taswira, na'am.
Eh, yaya wannan alaƙa take da shi aikin ɗan sanda da kuma kamar ni ɗan jarida da kuma ɗan kasuwa? Yaya wannan ilimi na labarin ƙasa zai iya tallafa masa kuma tallafa mana?
To ɗan jarida misali, kullum me yake nema? Ina abu ya faru? Kullum yana nan kunnensa a buɗe, an yi kaza, a ina aka yi? Sai ya tashi ya tafi ya je ya nemo labari ko ya tafi neman talla. Shi kuma ɗan kasuwa, ai tun daga ma a ina zan yi shagona. Mutane abin da ba sa ganewa, shi wannan ilimi kullum ma aiki, in baka ma aiki da shi ba kana da matsala. Ɗan kasuwa, me yasa wani zai ce lalle lalle sai ya samu shago a Kwari? Dole sai a Kwari. Me yasa shago a Kwari yake da tsada? Ko a Zoo Road misali, ko a Sabon Gari, duk magana ne ta tunanin mutum, ina zan tsaya inda mutane za su iya zuwa su zo su yi min ciniki. Ɓangare in ka shiga kasuwa, akwai ɓangaren 'yan gwanjo, akwai ɓangaren 'yan kayan miya, akwai 'yan ɓangaren kaza kaza, duk wannan yana cikin amfani da ilimin geography. Saboda haka idan ba mutane ba su damu da wannan ba, to zai wahala ga sun ci nasara. Shi yasa duk ɗan kasuwa, kai ko almajirai, geography suke amfani da shi. Ka je ka bi daga nan misali, daga gidan Murtala za ka je Jami'ar Bayero. Ai za ka ga akwai junction junction ko? A ina almajirai suke tsayawa? Inda za a tsai da kai. Saboda ka tsaya sai kuma su zo su yi maka bara. To komai na duniya haka ne, amfani ake da.
Saboda haka yanzu kenan idan mutum na buƙatar ma shawara kan wani abu, zai iya tuntuɓar wanda ya ilimin labarin ƙasa.
Sosai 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 sosai.
To Farfesa, mu dubi wani abu. Yanzu ana fama da ko canjin yanayi zan ce, inda ake yawan samun ruwan sama. To wani lokaci mutum zai sai fili a wuri, sai daga baya ya ce ai ni ban san wurin nan haka yake ba, ban san cewa ruwa na taruwa ba. Tunda wani lokacin za ka ga da rani wuri lafiya lau, dandamali ne ƙasa. Amma kuma idan damuna ta yi sai ka ga wurin nan ai tafki ne ma ko kogi na ruwa. Yaya mutum zai iya gane cewa wannan wurin zai iya tara ruwa ko kuma ruwa na iya gangarowa ya zo nan, ko da kuwa a ido ba haka ba ne?
Wallahi mutane duk sun sani. Kawai dagiya ce. Ai da ka kalli wuri za ka ga akwai kwari, akwai tudu. Duk inda ya kwari, ka san ruwa zai kwanta a wajen. To abin da ke faruwa, wani dan ya nace sai a wuri kaza yake so. Yanzu misali inda nake zaune, unguwar da nake zaune, akwai inda hanyar ma ruwa ce. Mutane sun zo duk sun gini, sai mutum ya yi kwas 10 kafin ma ya fito inda zai ɗora ginin. Amma kuma dole shi a nan yake so sai ya yi gida a nan wajen. Bayan ga tudu inda zai je tudu ya zauna ya yi. Kuma akwai matsalar ita hukuma ba ta mai da hankali ta dage cewa kada ka je ka yi gida inda zai cuce ka, saboda haƙƙin hukuma ne ta kare al'umma daga abin da za su yi wanda zai cuce su. To wani lokaci sai ga ba a mai da hankali a dage a matsa mutane kar ka yi abin da zai cuce ka. Misali, duk inda ake da rafi an san cewa gefen bakin kogi, abin da muke cewa flood plain, idan ruwa ya zo in aka kai wani lokaci za a ga ruwan ya ɗaga ya shafe wajen. Duk wanda ke da rijiya a gidansa zai ga cewa daga watan Mayu ta yi ƙasa sosai, amma kafin ƙarshen wannan watan ko zuwa wata mai zuwa zai ga ruwan ya ɗago. Saboda me? Ruwa ya taru ya cika ƙasa ta cike, saboda haka ruwa zai nan da nan da ka haƙa za ka samu ruwa. To maganar gaskiya kawai wannan ne na mutane, taurin kai ne shi yasa suke haka nan. Amma Bahaushe ya ce duk wanda ya sai rariya ya san za Ta yawwa.
ya san za ta yi zuba.
Amma da ka gani ka san wajen nan dama ba wurin wannan ba ne. Shi yasa ake gini a tudu ba a kwari. Kuma za ka ga duk wanda zai gini a kwari, kuɗin da zai kashe wajen foundation kafin ya fito, za ka ga ya isa zai gina gidan a wani waje. Amma wani ya ce nan kawai ni nan nake so. Ba na son je wata unguwa sai nan.
Kuma wani lokaci sai a ce a bar mutum da abin da ransa ke so, sai dai kuma ranar ɓacin rai na zuwa.
Yawwa.
To Farfesa, a ƙarshe mu dubi wani abu a wannan ɓangare na ilimi naku. Ana samun, ko in ce Najeriya na cikin wani hali da take neman taimako, abin da ya shafi matsalar tsaro. Ta wane ɓangare kake ganin gwamnati za ta yi amfani da masana irin ku wurin gano me ya kamata a yi domin waɗannan dazuka da ake kwasan bayin Allah ana kai su, su zama cewa ko dai babu su ko kuma an yi wani amfani da su?
Ba za ka sare daji ba don 'yan fashi ko 'yan bindiga. Kawai dai maganar gaskiya gwamnati bata shirya ba. Saboda yanzu misali in ka je Katsina, ka je Zamfara, na farko duk inda 'yan fashin nan suke an san a ina suke. Magana ce ta amfani da na'urar GPS. Ka san daidai ga layin tsaye ga na kwance ko ina yana da, ka san daidai a ina suke, an san inda suke.
Ana iya sani.
An sani ma, ba wai ana iya sani ba, an sani. Sannan na biyu, duk lokacin za su fito za su tafi fashi, ana ganin su a hanya suna tafiya. Sannan kuma ana amfani da waya. Yanzu akwai wata dabara da muke mata take cewa GIS. Idan yanzu misali ka je MTN, ka ce ta baka lambar mutane, wannan ya kira wane, wannan ya kira wane. Da ka sa musu wannan lambobin za a ga daga ina wane ya kira wane. Suna waya. Saboda haka da an sani, abin da kawai ake buƙata gwamnati ta ce ta shirya za ta yaƙi waɗannan mutane. Amma mu a ɓangaren mu muna da kayan aikin da za mu iya faɗan kowa a ina yake, ga wanda yake kiran waya, ga lokacin da yake, ga inda duk za a iya. Kuma akwai tauraron ɗan adam, kuma sojoji suna da shi. Sun ma riga jami'o'i fara amfani da shi na remote sensing. Za ka iya samun me ake cewa, ya kuke cewa shi, live program.
Program.
Kai tsaye.
Shiri na kai tsaye.
Yauwa, za ka iya gani kai tsaye daga sama ga 'yan fashi nan suna tafiya, duk ana da shi.
Akwai wannan ƙwarewa.
Duk akwai ƙwarewar.
Akwai wannan ilimin da za a iya amfani da shi.
Akwai ta. Akwai.
To da fatan gwamnati za ku yi amfani da irin masana waɗanda suka ƙware a ilimin abin da ya shafi labarin ƙasa domin kawo ƙarshen wannan Abu da yake nema, ko in ce ma ya ture wa buzu naɗi a Najeriya. Farfesa, dole a nan za mu gintse shirin. A zama na gaba idan Allah ya nuna mana, sai mu dubi abin da ya shafi sararin samaniya, inda ilimin naku yana da faɗi sosai. Yanzu kamar mun yi wata sharar fage ne, ko in ce wani sharar fage na shiga abin da ya shafi ilimin, da kuma ɗalibai da suke da sha'awar su je su yi nazari a wannan ɓangare, kaga za su iya samun ƙwarin gwiwa na abin da za su je su karanta. Da fata masu sauraro a amfana, kuma za a tare mu a shiri na gaba domin jin tattaunawarmu da Farfesa dangane da abin da ya shafi ilimin sararin samaniya. Muhammad Awal Suleiman da Farfesa Yusuf Adamu na Jami'ar Bayero daga sashen labarin ƙasa ke cewa ku huta lafiya.
Assalamu alaikum.